Assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi. A cikin Alkur'ani mai tsarki, a cikin Suratul Hijra, aya ta 13, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa: Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum sha'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum indallahi attaqakum inna Allaha alimun khabir. A lokacin da duka ni fahimci wannan ayar abun da take nufi, sai ni gane cewa mutanen da suke yada ƙabilanci a bisa social media suna yaƙi ne da maganar da Ubangiji Allah ya yi. Saboda a cikin wannan ayar, ka koma ka je ka dibi tafsirin wannan aya a cikin Alkur'ani, za ka gaskatar da maganar da ni gaya maka. Allah yana gayi ne cewa daga cikinmu gaba ɗaya mu ɗiyan Adam, wannan ina ba da misali ne da mu mutanen Nijar, abin da ya kama da Buzu, abin da ya kama Bazabarme, abin da ya kama Bahaushe, abin da ya kama Batube, abin da ya kama Balarabe, kai duka ƙabilun da suke a cikin Nijar. Ban cire maka ko guda. Ni a na kowace ƙabila wa'annan da ni zanen goma dukansu 'yan uwana ne na jini, sannan kuma 'yan uwa na addini kuma na gaskiya, wanda daga cikin wa'annan ƙabilu babu ɗaya daga cikinsu wanda bani da jini da shi ko ɗan uwa da shi. Da Fillani, da Buzaye, Zabarmawa, Hausawa, Tubawa, Larabawa. Wannan ayar tana nuna muna da cewa ne duka mutum, ba wai ƙabilarka ko launin fatarka ko milkinka shine zai sa ya kasance kafi wani matsayi a wurin Allah ko kuma kafi wani matsayi a cikin ƙasa. Wannan ba magana ta ce ba, magana Alkur'ani ne. Lokacin da wannan aya ta sabko, akwai wani da yake son ya yi aure a cikin wata ƙabila, amma shi ba kowa ne ba, sai suka hana masa. A lokacin sai wannan ayar ta sauko. Wannan ayar tana nuna mana da cewa duka milkinka, ƙabilarka ko kuma yarenka ko kuma harshenka ko launin fatarka ba shi ne a girmanka ba a wajen Ubangiji Allah. Mafi karramci da girmamawa a wajen Ubangiji shine wanda ya fi jin tsoron Allah daga cikinmu gaba ɗaya, cikin waɗannan ƙabilu da ni zanen goma ka gaba ɗaya. Saboda haka mutanen da kuke yaɗa ƙabilanci a bisa yanar gizo, kuna yaƙi ne da maganar da Allah ya gayi. Allah ya gaya muna, saboda haka kada ku bari ana jan ɗiyanku ana sa su cikin wannan yaƙi wanda ba za ya ɓulle musu ba. Dukanmu ƙabilunmu a cikin Nijar ƴan uwa ne, gaba ɗayanmu ƴan uwa ne. Babu wani ƙabila da ya fi wani ƙabila a cikin Nijar, babu shi. Ni ni gaya maka wannan zance, ni na yarda da ayar da Allah ya sauke a cikin Alkur'ani, sannan na yarda da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bon, ba wa'azi nake maka ba, ni shawara ce nake baka, saboda ni ba malami ne ba, ni mai laifi ne. Kamar yadda kake aikata laifi haka nake aikata shi, amma ina neman tuba wurin Allah, ina daidai gwargwado na. Saboda haka babu wata ƙabila wadda ta fi wata ƙabila girma ko kuma iko ko wani abu a cikin ƙasashenmu na Nijar. Mu duka ɗaya muke, kuma ni na san haka, na tabbatar da hakan, kuma na imani da hakan. Wa'anda suke yaɗa ƙabilanci suna ƙaryata Alkur'ani, sannan suna ƙaryata da maganar da manzon Allah ya gayi da maganar da Allah ya gayi. Ka je ka karanta wannan ayar ka je, sannan ka je ka nemi tafsirinta, kowane irin tafsiri na manyan magabatan malamai da suka yi tafsiri, sai ka duba, za ka fahimci ayar mi take nufi. Allah yana gayi ne ba launin fatar ba, ba yarenka ba, ba iliminka ko girmanka ko matsayinka shi zai sa ka ce kafi wani ƙabila ko kafi wani yare. No, wajen Allah wanda ya fi jin wani tsoron Allah ne. Amma a nan duniya duka guda muke. Ni ban hi buzu, buzu bai fi ni ba, Bazabarme bai fi ni ba, bai fi buzu ba, Bifillace haka, Batube haka, Balarabe haka. Nijar guda ce. Dukan mu ku tashi mu ceci ƙasarmu Nijar. Ba mu da wata ƙasa wadda ta fice Nijar.
Wannan shawara ce nake baku. Ƙasashen da aka waye aka ci gaba ɗaya sun haɗe kansu ne suka ceci ƙasarsu. Saboda haka idan kuna so mu ceci kanmu, mu ceci ƙasarmu, ku daina biya ma jahilai waɗanda suke ka ƙabilanci, saboda jahilci ne. Ba zan manta ba, a lokacin cikin Suratul Baƙara, lokacin da aka kashe wani ɗaya daga cikin, me ake cewa, Yahudawa a cikin familinsu, suka zo wurin Annabi Musa alaihissalam, sai suka ce masa, "Annabi Musa, ka roƙa muna Ubangijinka ya gaya muna wane ne ya kashe muna ɗan uwanmu daga cikin ƙabilanmu." Sai Annabi Musa alaihissalam ya roƙi Allah, sai Allah ya ce musu, "Ka gaya musu su yanke saniya." Amma su Bani Isra'ila daman ba su jin magana, sun fi kowa taurin kai a duniya gaba ɗaya. Sai suka ƙi yarda, sai suka ce masa, "Me yasa kake riƙon mu da izgili?" Sai ya ce musu, "A'uzu billahi an akuna minal jahili, ina neman tsarin Allah ya tsare ni kadda in kasance a cikin jahilai." Jahilci ne, su ne suka ce shi roƙa musu Allah, kuma da ya roƙi Allah, sai Allah ya gaya musu ga sharaɗin da za su bi. Sai suka ga kamar Annabi Musa alayhi salam ya riƙe su da wani riƙo na abun da bai kamata ba. To wannan addu'a za ka yi: "A'uzu billahi an akuna minal jahili, ina mai neman tsari daga Allah kada in kasance a cikin jahilai." Babban ciwo, babban kuskure wanda za ka yi shine ka bar ɗanka babu ilimin addini, babu ilimin boko. Dole ka sa ɗanka ilimin addini. Idan ba haka ba, wani za ya ɗauka bindiga ya ba ɗanka, ya ce ma ɗanka ya je ya kashe ka, idan ya kashe ka za ya shiga aljanna. Wannan hanya ita ce ake sa ma ɗiyanku ita, ana ba ɗiyanku makamai. Kun bar ɗiyanku babu addini, babu boko, gaba ɗaya ɗiyanku cikin ƙwaƙwalwarsu babu komi. Kowa yana iya ɗaukar bindiga ko makami ko kuɗi ya ba su saboda su je su aikata abin da bai kamata ba. Kana tunanin akwai wani babban ciwo wanda ya fi jahilci? Babu wani babban ciwo wanda ya fi jahilci. Assalamu alaikum. Kai subscribing ɗin wannan YouTube channel mai suna Ziko TV. Muna tare insha Allahu. Ƴan Nijar gaba mu muna tare, Buzu, Bazabarme, Bahaushe, Fulatana, Balarabe. Na sani, shaida ne, ni ɗan Nijar ne 100%, kuma duka wa'annan ƙabilun ni na zamna da su zama na shekaru masu yawa, kuma kowanne daga cikinsu na zama mutunci a tare da su. Saboda haka Allah ya kama muna, Allah ya tsare mu da sharrin masharranta.